Wanda yake so Allah ya azurta shi da manya-manyan dukiya da wurwuri kuma masu albarka, sai ya samu zuma farar saƙa. Idan ya samu zuma farar saƙa, sai ya samu ruwan teku ko ruwan saye ko kuma ruwan rijiya wadda ba ta ƙafewa. Idan ya samu wannan, to sai ya samu kwano ko kofi, sai ya ɗan zuba wannan ruwan a ciki, sai ya samu wannan zuman ya zuba shi ma a ciki. Idan mutum ya haka, sai ya ɗauki calbi ya karanta Salatul Fati ƙafa 50 ya tofa. Idan ya tofa, sai ya sha ruwan. Yau mutum ya yi, gobe ya yi, jibi ya yi, haka kwana 7. To wallahi duk wanda ya wannan sirrin, Allah zai buɗe ƙofofin samun shi da ƙofofin kasuwancin shi na arziki baki ɗaya. Shi kanshi zai yi mamaki, saboda wannan sirrin sirri ne na salatin Annabi Muhammadu. Dukkanin ku abun da aka ce an same shi daga sirrin salatin Annabi, to wannan mai ƙarfi ne, kuma hasali an same shi daga bakin Shehana Ahmadu Attijani radiyallahu ta'ala anhu. Sirri ne mai ƙarfi na yankan shakku. In ma kana kokonto, to lallai kai za ka ga wannan sirri mujarrabin ne mai kyau. Mu kuma mun same shi ne a gurin maulanmu Sheikh Usman bin Sheikh Idris Kusfa, zuwa da kai ba saƙo ba, rigirgina Annabi Muhammad sallallahu alaihi.